Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci tare da ƙwararren masanin lahiyar dabbobi Dr. Mubarak Bello domin mu ɗora a satin da ya gabata akan bayani kan raƙumi da halittarsa. Mubarak, mu ma barka da zuwa cikin wannan zaure.
Jama'a assalamu alaikum.
To Dr. Mubarak, tambayar mu da za mu soma mabuɗi da ita ce, shin ya ake gane balagar raƙumi?
To kusan balagar raƙumi, raƙumi dai daga shekara 1 zuwa 3 shi ne za a ce ya fara shiga halin da za a ce ya kai ƙila matsayin a ce wannan raƙumi ne.
Na'am.
Amma dai kusan shekara 7 shi ne kaman lokacin da za a ce lallai raƙumin da ya kai shekara 7, to ana iya cewa wannan raƙumin ya kai balagaggen raƙumi wanda ya kasance ana iya waton breeding da shi, waton kaman ana iya waton kaman a ce ƙila fara samun iri daga gare shi.
Na'am.
Idan kuma yanka ne a ce ya kai halin da yana iya ba da naman da ake buƙata. Haka neman madara a ce mace ce tana iya ta haihu lokacin kuma a samu isassun madara.
To waɗanne alamomi na yake bayyanawa kamar yadda bunsuru ke?
To akwai kusan kaman fitar da ƙuƙiya da ake cewa, wanda yana gwadin kamar raƙumi ya kai raƙumi shi kuma wannan lokacin, yawwa eh, yana gwadin ya kai waton ma'isar waɗa.
Shi ake ce ma amala kenan? Na'am.
To kusan wannan alamat kaman wata gaɓa ce wadda ya kasance an yi mai ita, Allah ya mai ita cikin bakin shi, za ka ganta kamar halshe, yawwa, amma kuma ba yawwa ba halshe ba ne, tana fita gehe, takan cika da iska har ya kasance yana fitar da wani ruri a daidai lokacin da yake fitar da ita wannan, yawwa, ita wannan gaɓa.
Tana hitowa gehe. Yana girgiza ta haka.
Kusan amfaninta shi ne tana gwadin isar raƙumi. Bancin haka nan kuma kamar yadda bunsuru ya kasance shi ma yana da irin wannan alama ta wari da yake yi, ya zamanto ya yi amfani da ita domin ko dai ya zamanto security ko kuma ya zamanto jawo kaman mata zuwa gare shi.
Na'am.
To shi ma raƙumi duk lokacin da yake irin wannan rurin da gwadin isa ɗin, to kamar yana gwadin mallakan muhallin da yake ne. Kusan idan akwai matan raƙuma tare da shi, to wani raƙumi ba zai yo kusa ba.
Wannan ce da ka nuna cewa kada ka yo kusa kenan.
Yawwa, yawwa, cewa lallai yana ba da kariya ne ga muhalli nai.
Na'am.
Haka ɗan adam shi ma ka ga ba zai iya yin kusa da shi ba a daidai wannan lokacin. Bancin haka nan kuma wannan ainihin abin da yake fitarwa yana kaman jawo matan raƙuma gare shi, kamar yadda wadda matan raƙuman da suke cikin yanayi wanda suna iya saduwa da namiji lokacin, to wannan abin yana kamar jawo su zuwa gare shi.
Na'am. Na'am.
So kusan amfanin da yake da wannan abin nan ɗin kenan, yawwa haka.
Ita wannan fitar wannan ƙugiyar. To ya yake barbara?
To barbarar raƙumi, raƙumi yana daga cikin dabbobin da ya kasance suna barbara a kwance. Mahi yawan dabbobi ka ga a tsaye suke barbara, yawwa, amma shi raƙumi lokacin da zai yi barbara da macen da namijin duk sukan kwanta ne.
Na'am.
So bayan sun kwanta shi namijin a daidai wannan lokacin ya kasance yake iya yayi abin da ake kira mounting, yawwa, gurfani, yawwa, eh, shi ne ya zamanto a ƙasa kenan ba a tsaye ba akan ƙafafuwan su guda huɗu kamar yadda sauran dabbobi ke yi.
Kana nufin gurfani? Mhm. Mhm. Na'am. Mm.
Yakan yi ne a gurfane, haka shi raƙumi yake barbarar shi.
Na'am. To yanzu wata nawa ita raƙuma ke ɗauka wajen renon ciki kamin ta haihu?
To raƙuma takan ɗauki kaman kimanin wata 12 zuwa wata 14 tana renon ciki.
Wannan shi ne kamar gestation period nasu, wanda wata 12 zuwa wata 14 kamar yadda na ambata. Kuma za ka ga raƙuma a cikin shekara tana ɗaukan kaman shekara 3 tsakanin wannan cikin da haihuwar shi da yayewa zuwa kuma ya kasance ta sake ɗaukan wani ciki. Don haka kamar cikin duk shekara 3 raƙuma takan iya ya zamanto ta yi haihuwa ɗaya.
Kamar shin ana kan samu ta haihi tagwaye? Kamar sauran awakai da sauran abubuwa?
Yana da wahala, Yana da wahala, yana da wahala ka ga raƙuma ta haihi 'ya'ya biyu. Kusan abu ne wanda ya kasance sai dai jefi-jefi ake samun haka nan, yana da wahala. Amma dai takan haifi 'ya'ya ɗaya ne, idan ma za ka ga an haifi biyu ɗin, to wani lokaci za ka ga lalle akwai matsala, ko dai ka ga kila girman nasu bai kai ba, ko kuma ya zamanto a'a ka ga cewa ɗaya daga cikin ɗiyan idan har an haife su za ka ga yana da wato wata tawaya, ka ga ko halittar shi bata cika ba ko kuma yana da wani ƙaramci.
Ma'ana dai taƙaice dai bai rayuwa kenan.
Yawwa, ba lallai ya rayu ba. Kamar duk dabbobin da ke haihuwar 'ya'ya biyu ko abin da ya fi haka nan, za ka ga lallai akwai wani guda cikinsu wanda ya kasance yawwa ya samu naƙasi, za ka ga ɗaya shi kuma zai zama kamar shi ne yawwa mahi zama barde a cikinsu.
Zai ɗan samu naƙasi. Barde na. To sau da yawa, ko in ce ga bayanin da ka yi a satin da ya gabata akan bayanin ciyawar da raƙumi ke ci wa kansa da kansa, yakan hisgo mai ƙayoyi, shin baya jin ƙaya ga bakinsa?
To kusan shi raƙumi kaman Allah ya halicce shi ne domin kamar yanki na desert haka, wato wuri mai sahara. Kusan za ka ga duk abin da ya kasance mai kaushi ne ko kuma mai ƙarfi ne, za ka ga shi ka yin daidai ga raƙumi. Da ya zamanto Allah ya halicce shi a irin wannan muhallin, sai ya kasance sai aka ba shi wasu kaman siffofi waɗanda ya kasance sun yi daidai da kamar zama ne a wannan wurin. Saboda haka za ka ga raƙumi yana iya ya ci ƙaya, ya ci abu mai ƙarfi, ya ci kara wanda kana ganin karan nan na iya tokarewa ya kasance ya ji mai ciwo, ko kuma ƙayan nan ya zamanto ta soke shi, amma sai Allah ya sa yana da ƙarfin fatar cikin bakin shi wanda ya kasance yana iya ya tamne wannan abun ya markaɗe shi ba tare da ya yi rauni gare shi ba. Za ka ga ko idon shi Allah ya yi su daban, yana da kamar wata gira ƙari fiye da wadda sauran dabbobi da mutane suke da shi, wanda saboda zama ne wuri da ya kasance mai wato ainihin sahara ne wanda ya kasance ana iya samun ƙasa, to ko ƙasa ta shiga a idon shi za ka ga yana iya ya zamanto ya fitar da wannan ƙasat ba tare da ta shiga idon shi ta yi mai lahani ba.
Na'am.
To haka wannan na cin ƙaya ɗin kamar ƙarfin da bakin shi yake da shi ne wanda ya kasance yana iya tamne ta, yawwa, ya zamanto ba tare da ta huda wannan ainihin fatar tashi ba.
Ma'ana ba ta iya huda. Na'am. To raƙumi shi kan da alamar sawu ga gaba nai wanda kamar faɗin ƙafarsa. Wani akan labta masa kaya in ya tashi ya girgize sai ya sa ƙafa ya bugi wannan wurin. Me haka ke nufi?
Waɗannan sawayen da kake gani alamar sawu ga raƙumi wanda za ka ga yana daga ƙafafuwan shi, yana da ƙafafuwan shi na baya da ƙafafuwan shi na gaba duk yana da su, kuma yana da wani a cikin shi. To kusan kaman Allah ya yi mai su ne saboda ya kasance kamar wani makwanci ne gare shi. Lokacin duk da zai gurfana, yawwa, su zai aza.
Ma'ana in zai kwanta nan zai.
Saboda haka za ka ga kamar yadda muke ta magana cewa sahara wanda ka ga wuri ne mai zafi sosai. To waɗannan alamomin kamar sawayen da gare shi duk lokacin da ya aza su, tare da cewa fatar shi tana da ƙarfi ba lalle ya zan zafi ya huda shi ba, to za ka ga komi zahin wuri idan ya aza waɗannan sawayen nashi za ka ga zai zamna wurin ba tare da ya ji zafi ba, zafin da zai shiga cikin jikin shi har ya zan ya cutar da shi. Don haka zai aza su kaman ai ko mace misali mai aikin wuta ko da yaushe za ka ga hannunta ai zai yi wannan bushewat na ya zamanto kai yadda za ka taɓa abu ka ji zafi, ita ba lalle ta ji zafi haka nan ba, saboda hannunta ya yi wannan bushewar, ya yi wannan kaushi-kaushin da lalle zahin Bai ratsa ta yadda yake ratsa ka kai da baka saba da haka nan yau da kullum ba. To wani adaptation feature na Allah ya bashi, waton wani abin nan kamar wata siffa ce wadda ya kasance yana iya ya zamanto ya yi kamar zozayya da wannan zafin ba tare da ya cutar da shi ba. Kuma lokacin da ya aza waɗannan sawayen, za ka ga lalle cikin raƙumi ba zai kai ƙasa ba. Tsakani akwai hili yanda ya kasance shi kuma wannan iska na iya kai da kawowa wurin, ya kasance ya kare shi ga ya zam jikin shi duk ya sauka a ƙasa, ya zamanto zafi ya yi mai tasiri ko kuma wani abu makamancin haka nan. To wannan amfanin da wannan sawayen yake da su kenan. Bugawar da yake yi lokacin da ya ɗauki kaya, waton yana yi ne saboda ya samu balance. Zai yi wahala ka ga an ce raƙumi kaya sun jaye shi. Lokacin da mutum zai aza kaya, zai yi ƙoƙarin ya daidaita su ya zamanto sun yi balance daidai yadda shi yake ganin wannan balance ɗin ya yi. Amma shi kuma raƙumi ba magana yake da baki ba balle ya ce a'a, kayan ga da ka aza min ba su yi daidai ba, ɗan gyara min su wuri kaza. Amma lokacin da ya tashi da waɗannan kayan, to wannan bugawar da yake yana ƙoƙarin ya yi balance ɗinsu ne ya zamanto yawwa motsin da zai yi za su ba shi damar ya zan sun girgizu, sun zauna yadda yake iya tahiya da su ba tare da sun kawo mai illa ba, kila sun jaye shi ko kuma wani abu makamancin haka nan.
Ok, motsin da zai yake za su ba shi dama ya su tsayu yadda yake buƙata. Mahi yawan jama'a na zargin raƙumi na da ƙyacewa, idan kai mai laifi sai ya rama. Shin haka ne?
To ka ga kusan za ka ga kowace dabba da irin ɗabi'ar da take da ita.
Na'am.
Yanzu ka ga kare za a ce yana da hushi, yana da alama ta riƙe abu, ya san mai shi da makamantansu. To shi ma raƙumi yana da ire-iren waɗannan ɗabi'un. Dabba ce mai sauƙin kai wadda ya kasance tana da sauƙin sarrafawa idan dai ga aminci da sabo ga wanda ya kasance take tare da shi.
Na'am.
Amma kuma dabba ce wadda ya kasance mai haɗarin gaske saboda ƙarfin da Allah ya sanya cikin raƙumi, da ba don Allah ya kasance ya ba ɗan adam hikimomi ba da baiwa, to da sarrafa raƙumi ga ɗan adam abu ne mawuyaci.
Na'am. Na'am. To wane kalar raƙumi ne an maɗaukaki a duniya?
To kusan raƙuma za ka ga suna da kaman jinsi daban-daban kamar yadda muka ambata. To amma dai kusan ɗaukaka da daraja za ka ga wannan ainihin shi raƙumin da muka ambata a shirinmu da ya gabata, wato wanda ake ce ma dromedary, kamar shi ne raƙumi mahi yawa mai tozo ɗaya, amma kuma cikin mai tozo ɗayan wanda za ka gan shi kamar jikin shi yana da kaman to roɗi-roɗi zan ce ko abin nan kamar ja-ja-ja haka.
Mai tozo ɗaya? Na'am.
Yawwa, jikin shi yana da ja ba wannan fari sal ɗin nan ba, yawwa eh.
Na'am. Kamar ruwan madara ba ruwan madara ba.
To za ka ga waɗannan raƙuma su suka fi daraja abin nan.
To waɗanne ƙasashe ne sun ka yi mallakar raƙuma da yawa?
To kusan kaman raƙuma sun fi yawa a kamar yankin Afirka, kusan kamar yadda muka ambata a shirinmu na makon da ya gabata cewa kusan kashi 90% na raƙuman da suke duniya suna a Afirka ne. To kuma a Afirka ɗin nan raƙuman sun fi yawa a Afirka ta tsakiya, wato wanda ya kasance kaman ƙasashen da ya kasance kaman irin su Algeria, irin su Morocco da ire-irensu. Waton waɗanda ya kasance kaman tsakiyar Afirka kenan, a kusan waɗannan yankuna su suka fi yawan adadin raƙuma.
A makonnin da suka shuɗe, shirin da muka yi na kan akuya da madararta, ka faɗi cewa kamfanoni na sarrafa madarar domin ta ba da kyawun fata ga bil'adama. Shin kamfanoni sun ba da kulawa kan sarrafa madarar raƙumi ko ko a mutane ɗaya na ka yin amfani da ita?
Sosai ko akwai kulawa sosai ga ainihin ita madara ta raƙuma. Kusan amfanin da take da shi na magungunan da take yi, kusan tana da fa'idodi da yawa. Abin da ya shafi kaman magungunan kariyar cuta, maganin kariyar kansa, maganin ciwon diabetes da muka ambata a makon da ya gabata, da ma maganin asma, duka akwai Waɗannan fa'idodin da madarar take da su. So wannan ya jawo hankalin kamfanoni da yawa yanzu akan ƙoƙarin ya zamanto suna sarrafar da ita wannan madarar ta raƙuma. Akan yi amfani da ita ma a yi yoghurt na raƙumi, a yi ice cream, a yi su cheese da ire-irensu wanda ya kasance ana yin su da madara. So a wasu ƙasashe za ka ga ana sarrafar da waɗannan madarar sosai, wasu ma sukan ɗauke ta ne daga wasu ƙasashe a kai ta wasu ƙasashe da suka ci gaba domin su sarrafa ta zuwa waɗannan abubuwa.
To masu kallon mu, za mu je takaitaccen hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗora da tambayoyin da ke gabanmu.
Ina ma'abuta kallon tashar Alu TV, haƙar ku ta cimma ruwa kan ingantattun shirye-shiryenmu masu ƙayatar da ku da ke da matuƙar muhimmanci a rayuwa da suka haɗa da shirin Na Duƙe, wanda Umar Bandi Ƙofar Kware ke gabatar muku domin ilmantarwa.
Wanda Hausawa kan ce tsohon ciniki ko ya saka duniya kai ya tarar.
Wannan shirin shiri ne da ya ƙunshi noma da kiwo da suka haɗa da noman shinkafa, alkama, kiwon kaji da kiwon kifi da dai sauran ababen da ake nomawa don amfanin al'umma. Inda yake gayyato ƙwararrun masana kimiyyar aikin gona da kiwo haɗi da masu yi da hannayensu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin Na Duƙe daga nan tashar ku, tashar Alu TV.
Noman doya, noman albasa.
Tuma da masu kallon mu, mun sake dawowa don mu ɗora da tambaya zuwa ga Dr. Mubarak, masani fannin dabbobi. Dr. Mubarak, tambayar mu ta gaba ta ce wai nisan tafiya kwana nawa a gejin raƙumi ya je ya gaji ko ya tsaya?
To raƙumi yana da kusan Allah ya yi shi dabba mai ƙarfi sosai kuma mai jimiri da juriya sosai. Kusan raƙumi za ka ga yana iya tafiyan kaman kilomita 45 a cikin awa ɗaya ba tare da ya gaji ba. Kuma raƙumi yakan iya tafiya ta kwana 3 har zuwa kwana 10 cikin yanayi ba tare da wahala ba ko gajiya. Idan ma ya kasance akwai tazara tsakanin tafiyar, za ka ga raƙumi yana iya tafiyan wata ɗaya ba tare da nuna gajiya ba ko kasawa ga ainihin wannan tafiyar da yake. Shi yasa kake ganin kaman mafi yawa masu tafiya a yanki na hamada sukan yi amfani da ainihin ita wannan dabba domin tafiya mai tsawo ba tare da kasawa ba ko kuma nuna kasala ga raƙumi.
To wai a tarihin shi raƙumi shekaru nawa ya kai a duniya?
Raƙumi yakan shekara 40 zuwa 50 a duniya. A cikin waɗannan shekarun za ka ga idan ma macen raƙuma ce a cikin waɗannan shekarun tana iya haihuwa bakwai zuwa abin da ya fi haka nan a rayuwarta ta duniya. To amma dai shi namiji kuma za ka ga lalle yana iya waɗannan shekara 40 ɗin zuwa 50 a duniya.
Na'am. Wai tsawon rai tsakanin mazan da matan?
Mata sun fi tsawon rai, mata sun fi tsawon rai bisa ga maza.
Na'am. To masu kallon mu, duka-duka iyakacin abin da muke iya kawo kenan a wannan karo na biyu. A madadin Dr. Mubarak Bello, ma'aikaci a ma'aikatar kula da lafiyar dabbobi da inganta kiwon kifi a jihar Sokoto, da Muhammadu Bello da ya sada ni da ku, ko in ce Bello Mamman, ni Umar Bandi Ƙofar Kware na shirya na gabatar ke cewa da ku ma'assalam.
Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona. Arewa ku tashi mu koma gona don albarkar noma akwai daɗi. Noman gero.